Ambaci Allah, ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai ran da abba ambaton Allah ba ta kina, ashe ba ran da ba ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa nace ba lokacin da za a mance da manzon Allah balantana a tuna da shi. Shi yasa Hassan ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhu a cikin kasidun da yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa dammal ila husban nabiyyi ila ismihi mata qala fil khamsil mu'adhdhin ashhadu. Yace yana daga girman ka ya Rasulullah, Allah subhanahu wataala ya hada sunanka da nashi. Duk sanda al-mu'adhdhin mai kiran sallah zai daga murya ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Da Allah so nawa ake yi a yini? So biyar. Za a yi kiran sallah asuba, za a yi azhur, za a yi la'asar, za a yi magriba, za a yi isha'i. Da Allah anan ku sauka ɗaya masallaci nawa muke da shi? Ba su da iyaka. Wanda ladanan mu duk sallah sai sun ɗaga mai sun ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kullum kowane masallaci sai an ɗaga murya an ambaci manzon Allah da tabbatar mishi da risala sau biyar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wataƙil wani ya ce to ai ba kowane mai sallah bane ladan, hasali ma kusan kowane masallaci ladani ɗaya ne, kila sai mataimakin shi. To ambaton manzon Allah a kullum ba na ladani bane kaɗai, na dukkan masallata ne. Babu wani mai sallah ko da sallar na raka'a ɗaya ce irin wutiri ba ce sai ya yi tahiya a ciki ko? A cikin tahiya ɗin na iya koro lafazin tahiya ya ce attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu lillah, sai ya ce at-tayyibatu salawatu, sai ya ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Sallar nan ko farilla ce ko nafila ce, haka ne kuma haka bane ba? Sallolin farilla duk da musulmi ya lalace ake sallar farilla biyar ko komin lalacewar musulmi in dai zai amsa sunan shi na musulmi sai ya yi sallar farilla nan guda biyar. Sallolin nan na farilla guda biyar muna da tahiyoyin su nawa? Asuba muna da ɗaya tahiya ko? Azuhur muna tahiya biyu, uku kenan. La'asar muna da tahiya biyu, biyar. Magriba muna da biyu, nawa kenan? Bakwai. Isha'i muna da biyu, nawa kenan? Tara. Dole ne a cikin tahiyoyin nan guda tara sai mun gaida manzon Allah da lafazin assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Ashe ma'anar shi kowane musulmi kowace sahiya ta Allah inda ya yi sallah a cikinta sai ya gaida manzon Allah sau tara. Da Allah anan cikin makon da bai yi sallah ba jiya akwai shi? Babu shi. Da Allah yau akwai wanda bai yi sallah ba? To dukkanin mu mun gaida manzon Allah. Kullum sai musulmi ya gaida manzon Allah, ko bai yi nafila ba sai ya gaida manzon Allah sau tara. Sai ka ce assalamu alayka ayyuhan nabi. In ma ka hada da nafila abu ya wuce tara, amma a matsayin tilas tun musulmi sai ya yi tahiyoyin nan guda tara a yini na sallolin nan na as-salawatul maktuba ko as-salawatul mafruda ɗin nan guda biyar, sai ya yi tahiya tara, sai ya ce assalamu alayka ayyuhan nabi. Wata hikima ta Allah ko ta shari'ar Allah sai ya zan ba a yadda mu gaida manzo Allah da wata siga sai da siga ta mai ta ba. Ba a yadda mu gaida manzo Allah a wajen sallah ɗin nan ba sai da siga ta khitaba, ma'ana ta abu haɗin abokin magana. In ka ce attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, tayyibatu salawatu lillah, ba za ka ce assalamu alaihi ba, kamar da wasu ke ta ƙoƙarin sai an juyar da lamiri, wai ba za a ce assalamu alaika ba, saboda annabi sallallahu alaihi ya riga yayi wafati ya koma ga Allah wani ya billah, don haka ba za a yi mishi lamiri na khitaba. To ko dai an so ko an ki, haka shari'a ta shata wajen tahiyya ɗin nan zaka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai wannan babban annabi na Allah. Sai ka yi lamiri na khitaba. Kaga hikimar shari'a shine don kada musulmi ya rinka jin cewa wai manzon Allah sallama ya yi wafati sama da shekara 1400, an mishi wankan gawa kamar da suke cewa an mishi sallar gawa, an gina kabari an sanya shi ciki. Don haka kar musulmi ya rinka jin haka nan a ran shi. Sai shari'a ta sunnanta mana kullum dole sai mun gaida manzon Allah sau tara da zamiri na khitaba, assalamu alayka ayyuhan nabi, don mu rinka jin cewa manzon Allah yana tare da mu koyo shi. Yasa Sheikhul Fadal zai fi cewa in gaba anna innahu ghayru ghaib. Ko da muna ganin manzo Allah ya faku ga barin mutu, hakikanin al'amari da manzo Allah bai fito. Sannan masu cewa wai a bar cewa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, wani ya taɓa ce mai ce to in ba za a ce assalamu alayka da lamiri na khitaba ba sai a ce yaya? Wai sai ya ce wai sai a ce assalamu alaihi. Sai na ce to wannan abu ya zan gwaranci, wallahi gwaranci ne.
Ba Larabci ba ko Hausa ba za a yi wannan gwaranci ba. Na ce to wuce gaba, in ka ce assalamu alaihi sai a ce ayyuhan nabiyyu kuma. Na ce wani irin gwaranci ne wannan? Ka ce aminci Allah ya tabbata gare shi, sai kuma ka ce ya kai wannan. Za Allah ba ka yi gwaranci ba. Domin ayyuha ana wato ishara, ana wannan kira ne galiban ga wanda a kusa, ga wanda annan. To an ce assalamu alaihi ga'ibi wanda bayana, kuma an ce ayyuha. Ko da Hausa kace Allah aminci ran kai daɗe, aminci Allah ya tabbata gare shi ya kai wannan, za ce wannan bagware ne, ba Bahaushe ba ne. To ashe kaga na ce to kuma in aka ce ba za a yi dalilin khidaba ba, Allah subhanahu wa ta'ala a Alqur'ani ya muna dalilin khidaba game da manzon Allah. A Alqur'ani Allah yana ce muna wa'lamu anna fikum rasulallah. Bai ce wa'lamu anna fihim ba, sai ce wa'lamu anna fikum rasulallah. Ku sani, kuma aka zo da anna, kaga tauhidi kenan. Wa'lamu anna fikum rasulallah, ku sani babu shakka manzo Allah yana cikin ku. Malamai Imamu Fakhruddin Razi a cikin Tafsirul Kabir ya ce dole ne musulmi ya rinka shu'urin cewa yana tare da manzon Allah, kar ya yadda ya rinka tunanin wai wannan fikum ta sahabbai ce. Yace in ya ce wannan fikum din ta sahabbai ce, wa'lamu anna fikum rasulallah, ku sani manzo Allah na cikin ku ya ku sahabbai. To idan ya ce haka, to ba wannan damirin kadai zai mai da shi na sahabbai ba, akwai sauran dama'iru dukkan su ya fidda kai ne a cikin. Domin da Allah subhanahu wataala ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata, ku tsai da sallah ku ba da zakka. To Allah da lokacin da wa'lamu anna fikum rasulullahi ta sauka, da lokacin da wa aqimus salata wa atuz zakata ta sauka, suna da bambanci. Sanda wa aqimus salata wa atuz zakata ta sauka, sannan ne wa'lamu anna fikum rasulullahi ta sauka. In an ce wa'lamu anna fikum rasulullahi ta sahabbai ce, to wa aqimus salata wa atuz zakata ita ma ta suwa ce? Sai a bar sallah ke, sai ka bar sallah domin lokaci guda ya sauka. Sanda Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata, sannan ya ce wa alamu anna fikum rasulallah. Sanda Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhallazina amanu isjudu warka'u wasjudu ma'ar raki'in, ku yi ruku'i, a lokacin da kuma Allah ya ce wa alamu anna fikum rasulallah, duk da sahabbai ake kenan. Don haka duk wani dalili da ya zo Alƙur'ani ka fidda kanka, ba da kai ake ba, da sahabbai ake. Kaga za a bar musulunci kenan. To saboda haka ko alama wannan wa'lamu anna fikum rasulullahi tana nan. Ko yaushe manzon Allah mu rinka ji yana tare da mu. To da haka manzon Allah ya fi ƙarfin amince da shi, ya fi ƙarfin amince da shi. Ko yaushe muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ne yake gaya mana al-mar'u ma'a man ahabba, duk mutum yana tare da wanda yake so, duk mutum yana tare da wanda yake so. To ashe kaga ba maganar mutum ya ce wai a'a ana taro ne don tunawa da manzon Allah, shi aka mance da shi. Don haka wannan taro wallahi ko alama ba ana yi ne don tunawa da manzon Allah ba, mu taɓa mancewa da manzon Allah ba. Wani mawaƙi yana cewa wa kaifa azkuruhu ma kuntu ansahu, ya ce ya za a in tuna da shi tunda ban mance da shi ba? Ai abin da ka mance da shi ne kake ne tunawa da shi. Yace to ya za a ce wai in tuna da manzon Allah, yaushe na mance da shi ne? Wa kaifa azkuruhu ma kuntu ansahu. Wani kuma yake cewa nasitu minni yadan in kuntu ansaka. Yace ya Rasulullah, in dai zan mance da kai to wallahi zan mance da hannuna. In daga hannuna na dama a ce menene wannan, ka ce bari in tuno. Wai hannunka ne kake cewa bari ka tuno menene wannan, yana yawa. To in zai yi kamance da menene wannan hannunka na dama, to zai yi kamance da manzo Allah. Haka ne mawaƙi. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin mu mance da shi. Muna waɗannan ranaku ne domin farin ciki da murna da zagayewar lokaci. Shi dama ko a wajen lafazin a larabce cewa ake yi watan al-ihtifal bi dhikra maulidin nabi sallallahu alaihi wasallama, al-ihtifal bi dhikra maulidin nabi ko bi dhikra miladin nabi sallallahu alaihi wasallama. Watan a larabci da aka ce al-hafla ko al-ihtifal, taro amma na farin ciki. Ba a ce ma zaman makoki al-ihtifal, ba a ce mishi al-hafla. Taro amma wanda yake kunshe da farin ciki da murna shi ake ce ma al-ihtifal. Ba haka ma'anar taron a larabci al-ihtifalu bi dhikra maulidin nabi, taron farin ciki da murna domin tunawa ko zagayewar lokacin haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai musulmi su ware wata rana domin farin ciki da murna akan zagayewar lokacin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ta bayyana da hikimomin shi. Inda ana ganin ware rana ta maulidi wani abu ne daban, to yanzu ga ranaku nan har na shirme. Barista ko Ga ranaku nan da dai ana ranar 'yan mazan jiya, ko ba a ranar 'yan mazan jiya ba? To don Allah in za a ware rana domin tunawa da 'yan mazan jiya, tun da Allah yake wani namiji da yau da jiya da shekaran jiya banda jiya, an taɓa kama Annabi Muhammadu. In dai za a ware ranar 'yan mazan jiya, ai min babu aula a ware ranar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai ranar watan me ake cewa kai har ranar wanke hannu. Jiya aka ce ai ranar ko cin abinci, akwai ranar hijabi, akwai ranar kanjamau, ba ranar da babu, amma wai ba ranar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk sauran masu tada jijiyar waya suna kumfan baki don me za a ware rana a yi tarihi, a karanta tarihi manzo Allah, a mishi salati, baka taba jin sun tada jijiyar waya ga sauran ranaku. Ranar yan mazan jiya, ranar yara, ranar mata, ranar hijabi, ranar wanke hannu, ranar wace shegantaka, babu ranar da ba a ware ba wanda ya busa lasfika ce don bi ba kyau a bari addini. Wataƙila in ka ce waɗannan ranaku duk ba a danganta su ga addini ba. To yanzu dai munan jihar Zamfara akwai ranar tunawa da me ƙaddamar da shari'ar musulunci. Duk malamai na kowane ɓangare in ranar ta yi ana taruwa domin ranar tunawa da sanda aka me ƙaddamar da shari'ar musulunci. To ita shari'ar musulunci waye ubanta? Wane ne asalinta? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ni wallahi yayi kyau a yi farin cikin cewa irin wannan lokaci ne Allah ya ni'imta Zamfara ta kururuta wa duniya cewa za ta yi ta ɗabi'ar shari'atul islamiyya, yayi kyau. To amma min babu aula a yi taron ranar ashari'u wanda ya zo da shari'a ɗin, wanda ya zo da shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yana da kyau a ware ranar shi da za a yi bita a cikin rayuwar shi. Ɗan uwa, ba zan so in tsawaita ba. A ƙarshe ƙarshe wallahi daga alkhairan irin waɗannan taruka, daga alkhairan irin waɗannan taruka, wallahi muddin ana yin su al'umma ba za ta jahilci annabinta ba. Muddin ana taron maulidi, wallahi al'umma ba za ta jahilci annabinta ba. Za ta ci gaba da sanin tarihin shi, za ta ci gaba da sanin girman shi da darajar shi. Domin in kai rantsuwa da Allah baka yi kafara ba, wallahi in kana halartar maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, in wani malami ya zo ya sheƙa maka karatu, wallahi sai ka shekara 50 in biyar ka'ida za ka yi baka cimma wannan karatu. Haka ne kuma haka ina ga za ku gaskata ni. In kana zuwa wurin maulidi, malami ya je ya yi karatu sama da shekara 20 30, ya zo cikin minti 30 ya zuwa ma wannan karatun. In aka kara ma bindiga sai dai ka je lahira ba za ka iya cewa ga inda karatun yake. Kuma in tsari za ka bi na karatun islamiyya ka ce na farko a sa arshada, qawaidi, akdari, kamin ka kai wannan karatun wallahi ta tahiya ta tahiya. Amma albarkacin ranar maulidi a zo a gaya maka wane ne Annabi Muhammadu gwargwadon iko. Ga shi kaga kowane alkhairi kaɗai ya isa. Kamar yadda nace, muddin ana Maulidin Manzon Allah ba za a jahil al'umma ba za ta jahilci annabin ta ba. Da yawa nakan ba wasu ƴan uwa misali daga illar rashin ware wata rana a yi bitar magabata, wallahi yana sa abinci da su. Na taɓa zuwa wani gari na ce musu to yanzu Sokoto ma ne, na ce to yanzu daga alherin irin waɗanda taruka na maulidi, yanzu a ce ranar Juma'a sai a tare ƙofar masallacin Juma'a a nan ƙasar Hausa, ƙasar Shehu Usman ɗan Fodiyo, sai a ce an tare ƙofar masallacin Juma'a, ba wanda zai shiga masallacin nan sai ya amsa tambayoyi game da Shehu Usman ɗan Fodiyo ta gamba da wala rahmatihi, tambayoyi guda biyar. Duk wanda zai shiga masallacin nan ranar Juma'a yi Juma'a sai ya amsa waɗannan tambayoyi guda biyar. Tambayoyin ga su kamar haka. Na ɗaya, sai ya faɗi sunan iyayen Shehu Usmanu, sunan baban shi da inna shi kawai, ta ɗaya kenan. Ta biyu, sai ya faɗi sunan matan shi. Ta uku, sai ya faɗi sunan 'ya'yan shi. Ta huɗu, sai ya tambayi ina aka haife shi, ya faɗi. Ta biyar, sai ya faɗi ina yayi wafati. Kacal su ake so. Don Allah in aka tare masallacin Juma'a mai cin mutum 1000, aka ce sai amsa waɗannan tambayoyi game da Shehu Usmanu za a shiga. Don Allah mutum nawa zai shiga? Ina ga daga liman ne ko shi kila ne ko? Ko shi kila ne, daga liman ne sai na'ibi sai ladan sai me. To dudu Shehu Usman ɗan Fodiyo yanzu bai shekara 300 komawa ga Allah ba, ko a shekara 300? Bai 300 ba, 200 ne da doriya. Kwanan baya an yi bikin cikar daular shekara 200 ai. Don haka 200 ko da 50 ma bai cika ba ina. To amma ga manzon Allah sallama wanda hijirar shi kadai sama da 1400. In ka zo islamiyoyi musamman na 'yan maulidi, kar ka je aji shida ajin manya, kar ka je aji biyar, kar ka je aji ɗaya ma, je rauda ajin 'yan reno. Ka bari sai yarinya na bacci tare ita.
Tambayar ta mi a sunan baba Annabi Muhammadu, me za ta yi? Faɗa ma za ta yi. Me sunan innar shi? Me sunan matan shi? Me sunan 'ya'yan shi? Ina aka haife shi? Ina yi wafati? Wallahi sai ka bari za ta ansa maka. Don Allah, alkhairin menene maulidi? Bitar rayuwar. Amma ga shi wasu wanda bai cike shekara 100 kuma da ba a bitar rayuwar ba, me ya faru? An mance. To ashe ka ga irin waɗannan taruka ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Kuma kowane taro a ƙarshe, kowane taro za ka ga yana da kalar mutanen shi. In aka ce taron malamai ne, sai zalla malamai kawai, sai jahili kila ba za ka matsa ba. Balle an ce taron masu kuɗi, ko ta yi an kai ba za ka ce ai taron su Alhaji ne, kai ku ka san ba Alhaji ba ne, haka ne ko? In aka ce taron 'yan siyasa, sai 'yan siyasar, 'yan siyasar ba sai kalar siyasar da aka ce ana taron ta. Ko a kalar siyasar aka ce taron 'yan da shugabanni ko dattijai, samarin 'yan siyasar ba su zuwa. Amma aka ce taron maulidin Annabi Muhammadu ba, duk mai arziki zo, malami ya zo, haka ne ko? Mai kuɗi ya zo, sarki ya zo, talaka ya zo, baba ya zo, kaka ya zo, kakan kaka ya zo, suruki, kowa ma ya zo, mace ta zo, namiji ya zo. Saboda me? Saboda ana taron shugaban kowa ne. Duk musulmi yana da ruwa da manzo Allah sai wanda ya ware. Duk musulmi yana da ruwa da manzo Allah sai wanda ya ware. Zaka ga ba mu jin nauyi, za mu zo ga shiyanan mu, ga mu, ga iyayen mu, ga mu, ba jin nauyi saboda kallo ya koma sama, ana taron shugaban kowa ne. Shehu radiyallahu ta'ala ya cewa kullu kabirin indahu la sagiru. Duk wani mai girma in ana maganar manzon Allah ai ƙarami ne, kuma kallo ya koma sama. Shi yasa zaka ga kowa ya zo, mai kuɗi ya zo, malami ya zo, sarki ya zo, dattijo ya zo, yaro ya zo. Abinda zai gana zai nuna mana taron kowa ne, taron Annabi Muhammadu, kuma taron kallo ya koma sama. Yanzu misali takdiri jadali, sai a ce manzo Allah ya bayyana nan, sai ya ce a kawo mini ruwa ga kofi. Ba Allah wane ne ba zai tafi ba? Baba ne zai ce ma yaro cikin yara na ɗiya ne maza samu annabi ruwa? Ko kaka ne zai dubi cikin jikoki? Ko a'a sarki ne zai dubi cikin ko dogari ne ko wani ce samu annabi ruwa ga kofi? Ai kila sanda shi ɗa ya hambare baba ya take ya tsallake bai sani ba wallahi. In kuma ya dawo sai uba ya ce Allah ya ma albarka, godiya zai mai, bai damuwa da ya shure shi ya take ya wuce, tun da hidimar Annabi Muhammadu ce. To shi ne wannan arziki. Sannan kowane taro kuma yana da daidai, yana da rashin daidai. Amma taron Annabi Muhammadu dukkan shi daidai ne, sai in an shigar da rashin daidai. Domin duk abin da zaka ce ma Annabi Muhammadu, in dai baka ce mai Allah ko dan Allah ba, wallahi an bi ka bashi. Duk abin da abin da abun nasara dina bihim, in dai baka ce ma annabi abin da nasara suka ce ma annabin su ba, duk abin da zaka ce ma annabi an bi shi bashi. Don haka mun gode ma Allah, wannan taro ne na farin ciki, taro ne na murna, kuma taro ne na cajin batirin soyayyar manzon Allah. Muddin mutum na zuwa wajen maulidi, wallahi sai ya ji ya ƙara soyayyar manzon Allah, shi ya ƙara ganin girman Annabi Muhammad, sai ya ƙara sanin wane ne Annabi Muhammad. Sama da shekara 1400 ana bitar tarihin ɗan adam, amma har yanzu ba a kure ba sai Annabi Muhammad. Sama da shekara dubu da ɗaruruwa ana bitar rayuwar manzon Allah, har yanzu ba a kure ba, kuma har yanzu ba a gaji ba. Wallahi da wani ne ake maulidin shi ba Annabi Muhammadu ba, da an yi wata guda ana yi ko an gayyato ba mai zuwa. Amma duk sanda za a yi maulidin Annabi Muhammadu zaka ji kamar yanzu aka fara. Don me? Saboda ba a gajiya da manzon Allah. Manzon Allah kullum sabo ne, manzon Allah kullum sabo ne. Kuma duk abin da ake yi muhawala ce ake yi, neman a gane ne. Amma wallahi fahimtar manzon Allah sai Allah. Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahi. Manzon Allah ba wanda ya san shi sai Allah. Kowa ya diku jami'ul kauni an hamli kauni, duk kauni suna kasawa daga iya ɗaukar kauniyar manzon Allah. Aka mun gode ma Allah, muna wannan taro ne da farin ciki da murna akan zagayewar lokacin haihuwa Annabi Muhammadu, ba wai don tuna da manzon Allah ba. A ƙarshe ɗaliban da suka yi wannan karance-karance, Allah ya ƙara musu haske, Allah ya ƙara musu basira. Shugaban wannan makaranta da malaman da suka yi tsaye a cikin hidimar waɗannan ɗalibai, Allah ya ƙara musu jagora, kada Allah ya gaji da su. Alfarma Annabi sallama. Iyayen yara, musamman ciyaman Barista Abdul Rashid, Allah ya saka mishi da alkhairi. Irin ɗawainiyar da suke yi na ganin wannan makaranta ta tsayu akan ƙawata, Allah ya saka musu da alkhairi. Da sauran dukkan malam iyayen ɗalibai da sauran ma dukkan al'ummar musulmi masu taimaka ma wannan makaranta, Allah ya taimake su. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shugaban da ya asasa wannan makaranta, Malam Ibrahim Ɗalibi, Allah ya jaddada mishi rahma, Allah ya kai haske da ni'ima a makwancin shi.
Al'umma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi kuma hajiya Allah ya kara mata lafiya, Allah ya ja kwana, zuri'ar da ya bari Allah ya kara musu albarka da mu baki ɗaya. Al'umma annabi sallallahu alaihi su khalifa da sauran iyayenmu da muke zaune da su a nan, Allah ya kara musu lafiya, Allah ya ja kwanan su, Allah ya sanya idanunsu da gani yadda suke so cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi. Mun tabbatar da alkhairi suke son gani cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi, Allah ya tabbatar da haka. Duk abin da ake samu inda aka haɗu aka ambaci manzo Allah na alkhairi, Allah ya tabbatar muna da shi a wannan wuri, kuma Allah ya sada mu da shi, Allah ya maimaita muna shekaru masu yawa. Al'umma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi, Allah ya muna arzikin koyi da ɗabi'u na manzon Allah. Allah ya muna arziki ba wai halartar maulidin ba, Allah ya muna arzikin koyi ta ɗabi'i. Mun ji manzon Allah mai haƙuri ne, Allah ya muna arzikin taɗabi'in haƙuri na manzon Allah koyi. Ba za mu iya da manzon Allah yake yi ba, amma fa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu inna tashabbuha bil kirami rabah. Cewa ku yi kama da mutanen kirki ko da ba za ku iya zama irin su ba. Koyi da mutanen kirki tsira ne, koyi da mutanen kirki babban rabo ne. To Allah muna arzikin ta ɗabi'i akan ɗabi'u da muke ji da halaye kyawawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajajen maulidi. Allah sa wannan wuri ya shaide mu har gaban Allah. Mun zo wannan wuri ba dan kuma sai dan soyayyar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah maimaita muna, Allah maimaita muna, Allah maimaita muna. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله kawo mu mu zaman lafiya. Na manta wai wannan addu'a kuma nake yi. Allah kawo mu jihar mu ta Zamfara zaman lafiya da wamamme. Allah dawo mu da dawwammamen zaman lafiya gidajen mu, unguwannin mu, garuruwan mu, jihar mu da ƙasar mu da duniyar musulunci baki ɗaya. Waɗannan matsalola suke damu damu, Allah ya yaye mana su, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Da kuma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.